5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Mayakan ISWAP sun kai hari sansanin sojin Najeriya a jihar Borno tare da hallaka gwamman sojoji da mayaƙan sa-kai. Shugaba John Mahama ya sha rantsuwar kama aiki don jagorantar Ghana a wa'adi na biyu a wani yanayi da ƙasar ke fama da tarin matsaloli. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta aiwatar da hukuncin kisa kan mutane fiye da 900 cikin shekarar 2024. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Masana tsaro sun fara tsokaci kan girman barazanar da ke tattare da harin da mayaƙan Boko Haram suka kai sansanin sojin Dambuwa a jihar Borno, Najeriya. Rahotanni sun tabbatar da cewa harin ya halaka sojoji har da 'yan sa kai, kuma sama da sau 100 kenan 'yan ta'adda na kai wa sansanin hari. Dr. Kabiru Adamu masanin tsaro ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci dangane da wannan farmaki.
To, na farko dai, bayanan da muke da shi, daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma ta hitar da jawabi kuma ta ɗau alhakin harin. Abu na farko kenan. Na biyu, in ba za ka manta ba, kusan yau na gani shekaru 4 kenan an yi lokacin da ake kai irin wayannan hare-haren, kuma har ya shafi damar da ita rundunar sojan Najeriya take da shi na gudanar da yunkurin da take na magance ta'addanci a yankin. Ta yi ƙoƙarin canza salon yadda take yaƙin, ta ƙirƙiro da wani tsari wadda ake cewa super camp. Shi ma dai tsarin ya zo bai yi kyau ba, ta zo ta canza yanayin yadda take gudanar da yaƙin. To, a taƙaice abin da nake son in nuna, yaƙi ne ake yi, kuma yaƙi dama akwai ɓangarori biyu. Ɗayan ɓangaren na ƙoƙarin yin galaba kan ɗayan, ɗayan haka na yi. To, duk lokacin da ya zan an yi sake an bayar da dama, to za ka ga an ringa samun irin waɗannan hare-haren.
Kalaman Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a Najeriya. Daban mutane ne yanzu haka ke tserewa matsugunansu a jihar Zamfara ta yankin arewa maso yammacin Najeriya, bai da 'yan bindiga suka sanya harajin naira miliyan 100 kan wasu al'ummomin ƙauyuka 23 a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Wasu majiyoyi sun ce fitaccen ɗan bindigar daji da aka fi sani da Dogo Gide ne ya sanya harajin tare da sharaɗin farmakar ƙauyukan matuƙar suka gaza biyan wannan kuɗaɗe. Hukumar 'yan sanda a Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, ta ce tana gudanar da bincike kan tashin da bam ya yi a jiya, da rayukan mutane biyu suka salwanta tare da jikkatar wasu a wata Islamiyya da ke ƙauyen Kucibui a yankin Biyazin da ke ƙaramar hukumar Bwari. Daga Abuja, wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wannan lamari ya yi matuƙar tsorata mutane, musamman a daidai lokacin da ake tunanin tsaro ya inganta a Abuja. Kakakin hukumar 'yan sandan Abuja, SP Josephine Adeh, ta yi ƙarin haske da cewa.
Mun tashi jiya ne da matsalan explosive a wani makarantar Islamiyya a wani ƙauye Kucibiyayi. Wayansu dai da abin ya affecting guda biyu sun rasu, sai ɗaya wata yarinya tana sayar da awara a wurin, ita ma tana asibiti, da wani ɗaya yana nan a asibiti. To sai sun samu ɗan lafiyan jiki kafin mu yi musu tambayoyi akan me ya faru, to sai mun gama bincike.
Na samu zantawa da yarinya mai tallan awaran, Fauziya Iliya, da tana cikin wanda suka samu rauni, inda ta ce ɗaya daga cikin ɗaliban ne suka tsinto bom ɗin cikin rashin sani a kusa da makarantar.
Ya ce min wai sun je ba haya, ya gan shi can saman tsauni ya ɗauko. Ya zo ya ce in ansa in ba shi awara 100. He na ce ni ba za na ansa ba. Da yake abokin wasana ne, he ya aje shi. He na ga botiki na ya fashe, ya kai hannu zai ɗauka, he na ga ya yanke jiki ya faɗi. He na ji yana ta tsalle, haba zan tsere, he dai na ji ƙafata kawai duk ta tattake. Na gaza tahiya, he dai na kama wuntsila wuntsila.
Mahaifiyar yarinyar, Salamatu Lawal, ta shaida cewa.
Ina cikin gida kawai sai na ji abun ya tashi dam. Sadda za mu hito sai muka ga ita da wankin ɗin suna a taimake su, su kuma wannan kamar ma baya da rai ɗayan, shi kuma wannan gashi hannu ya gutsure.
A yanzu dai za a iya cewa ɗan Najeriya ba shi da matsalar da ta wuce tsaro. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To yau aka rantsar da John Dramani Mahama a matsayin shugaban ƙasar Ghana kan sabon wa'adi yayin bikin rantsuwar da ya gudana a dandalin Black Star da ke birnin Accra, wanda ya samu halartar dubban mutane daga ciki da wajen ƙasar. Wakilinmu Abdallah Shamun Bako ya halarci taron rantsar da sabon shugaban na Ghana kan wa'adi na biyu, kuma ya aiko mana da rahoto kamar haka.
A yau da aka rantsar da zababben shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama don kamun ludayi na aiki a matsayin shugaban ƙasa karo na biyu na wa'adinsa na farko a shekarar 2017. Da kaɗan daga cikin jawabansa.
We thank you for giving us this day, a day that offers me, your humble servant, a unique opportunity to work to reset our dear country, Ghana.
Ya ce yana mai fatan alheri na wannan aikin da aka bashi na zamo shugaban ƙasa. Ya sha alwashin zai tabbatar da tsari mai kyau wajen shugabanci tare da baiwa al'ummar ƙasar nan shugabanci mai kyau. Sai da babban ƙalubalen da zababben shugaban ƙasar John Dramani Mahama zai fuskanta ita ce matsalar karayar tattalin arziki da ke addabar ƙasar nan a halin yanzu.
Suna na Hajiya Safiya, ni business nake yi, business ne. Ina zuwa Nigeria, ina zuwa Dubai. Duty, in ke mace na an tambaye ki nawa zake ya tanye mata. Mu samu bank yayi yawa.
Ni na da confidence kan His Excellency John Dramani Mahama inda zai turn round wannan wanga economy.
Ya zai turn around economy?
Well, he's an experienced person. Ya taba zama president. Ya taba aikin makasan Ghana. Kowa ya ga aikin da yi, most especially about the economy. And for that matter, John Mahama kar wani ya shakkan shi.
Filin Black Star Square da aka kaddamar da wannan rantsarwar a yau ya samu halarcin shugabannin ƙasashe daban-daban har da shugaban ƙasar Najeriya Bola Asiwaju Ahmad Tinubu da sauran jami'an diplomasiyya. Abdallah Shamun Bako, Black Star Square, Accra, RFI.
To katafaren kamfanin haƙar zinari na Canada Barrick Gold ya sanar da shirin dakatar da dukkanin aikace-aikacensa a Mali matuƙar mahukuntan ƙasar ba su janye haramcin da suka sanya mishi na fitar da zinari ƙetare ba. A wani yanayi da ake fargabar yiwuwar sojin da ke mulki a ƙasar su ƙwace kamfanin kwatankwacin yadda sojin Nijar suka yi wa kamfanin haƙar uranium na Orano mallakin Faransa. Halin da ake ciki a wannan ƙasashe dai tuni ya sanya shakkukan zukatan masu zuba jari daga ƙasashen ƙetare a yankin na yammacin Afirka sakamakon rashin tabbas na baiwa kuɗaɗen su kariya, musamman idan aka samu sauyin gwamnati. Ƙasashen Chad da Senegal sun mayar da zazzafan martani kan kalaman shugaba Emmanuel Macron, inda ya ce Faransa na dakon godiya da jinjina daga ƙasashen Sahel kan yadda ƙasar ta taka rawa wajen hana 'yan tawaye mamaye yankin. Macron ya bayyana haka ne yayin jawabin buɗe taron jakadun Faransa da yake jagoranta don sake nazari kan manufofinsa a ƙetare. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Chadi ce ta fara mayar da martani kan kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron ta cikin wata sanarwa da ministan harkokin diflomasiyyar ƙasar Abdurrahman Koulamallah ya karanto ta gidan talabijin ɗin gwamnati. Bayan bayyana damuwa kan kalaman da ya kira da na tozarci ga Afirka da al'ummarta, Koulamallah ya yi kira ga shugabannin Faransa da su mutunta 'yan Afirka waɗanda a cewarsa suka yi ruwa da tsaki wajen ceto Faransa daga rugujewa a yaƙin duniya na ɗaya da na biyu ba tare da ko ɗaya rana Faransa ta nuna godiyarta a kai. Shi ma ministan kula da harkokin manyan gine-gine Aziz Muhammad, kuma mamba a kwamitin kwashe dakarun Faransa a ƙasar, ya nemi Faransa ta darajarta zaɓen al'ummar Chadi. A nasa ɓangare, Firaministan Senegal Usman Sonko, wanda ƙasarsa a baya-bayan nan ta buƙaci Faransa ta janye dakarunta daga ƙasar a wannan shekarar ta 2025, ya musanta kalaman Macron, inda ya ce an gudanar da tattaunawa gabanin fidda sanarwar janyewar dakarun Faransa a ƙasar, yana mai cewa mataki ne da Senegal ta ɗauka a karan kanta a matsayinta na ƙasa mai cikakken inci, a wani sako da ya rubuta a shafinsa na X.
To Amurka ta zargi Rasha da taimakawa dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan wanda ke sake ta'azzara yaƙin ƙasar da ta gayyara miliyoyin jama'a baya ga kisan dubban ɗaruruwa. Yayin zaman kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana a jiya Litinin ne Amurka ke wannan zargi, inda ta ce bincikenta ya gano yadda Moscow ke taimakawa dukkanin ɓangarorin biyu don cimma muradanta na siyasa. Hankula sun fara kwanciya a Kenya bayan bayyanar wasu matasa da ke caccakar gwamnatin William Ruto waɗanda a baya suka yi ɓatan dabo da ake zargin 'yan sandan ƙasar na da hannu a ciki.
Daga cikin matasan dai akwai fitaccen mai zanen barkwanci Gideon Kibet, wanda aka nema aka rasa jim kaɗan baya da ya shirya zanga-zangar adawa da zaluncin 'yan sanda da kuma ɓatar da masu sukar gwamnati ke yi. Gomes, fitaccen mai zanen barkwanci da ke aiki da jaridar The Standard a Kenya, ya yi tsokaci kan wannan lamarin.
This young generation, the Gen Zs, have a way of expressing themselves.
Waɗannan yaran na zamani na da nasu hanyoyin na bayyana ra'ayoyinsu, ba su da tsoro ko kaɗan.
They don't fear. That's why I think it's created that freedom of expression. These images, it's not like somebody just wakes up somewhere, scribbles images.
Domin a ganina ta wannan hanya suke samawa kansu kafar samu ko kuma neman 'yanci.
There's a lot of thought in them, which should be given credits where it's due.
Akwai saƙonni a tattare da zanen barkwancin da suke yi, ba sa yin su don wasa, abin da ya sa dole mu jinjina musu.
There is no stopping social media. It's the new opposition, I would say, because we don't have any opposition in Kenya today.
Babu wanda zai iya daƙile kafar sada zumunta, kasancewar ita ɗin sabuwar 'yar adawa ce a siyasance, domin a Kenya babu 'yan adawa, don haka shafukan zumunta ne suka maye gurbinsu.
So social media is the way to go. When I started, my seniors, they would get threats, but not to the scale of being abducted. Of course, they would get called, we know where we be, we'll come after you, but it didn't end there.
Lokacin da na shiga wannan fafutuka, ana yawan yi min barazana, har ma da masu gidana, to sai dai ba a kai ga fara yin garkuwa da su ba.
Maybe politicians would, but not to the scale of being abducted.
Kalaman fitaccen mai zanen barkwanci kenan Gams daga Kenya. Ta wata ƙaƙƙarfar girgizar ƙasa da ta afku a yankin Tibet na China ta yi sanadin mutuwar mutane aƙalla 95 tare da ruguje gine-gine a wannan Talata, kamar yadda wato kafafen yada labaran ƙasar suka rawaito, inda suka ce lamarin ya haddasa motsin ƙasa a babban birnin Nepal Kathmandu da wasu sassa na India da ke maƙwabtaka da China. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Karfar girgizar ƙasa da ta kai maki 6.8 a ma'auninta ta auku ne da misalin ƙarfe 9 da minti 5 agogon yankin a kusa da iyakar ƙasar da Nepal, a cewar cibiyar tattara bayanai akan girgizar ƙasa ta China. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta CCTV ta wallafa wasu bidiyoyi da ke nuna gidajen da suka ruguje yayin da masu aikin ceto ke kutsawa ta baraguzai don gudanar da aikin ceto waɗanda lamarin ya ritsa da su, tare da miƙawa mazauna yankin barguna masu kauri don samun ɗumi a yanayin sanyi da ke ƙasa da sifili. Shugaban China Xi Jinping ya jaddada buƙatar gagarumin aikin ceto, sake tsugunar da waɗanda lamarin ya ritsa da su, tare da tabbatar da lafiyar su a cikin yanayi na tsananin sanyi da ake ciki. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, kimanin mutane 95 ne aka tabbatar sun mutu a yayin da 130 suka jikkata, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ruwaito.
Ta gaishe da Michael. Bangaren adawa na ci gaba da zaman ɗarɗar a Venezuela daidai lokacin da shugaba Nicolas Maduro ke shirin karɓar rantsuwar kama aiki a wa'adi na uku na mulkin ƙasar a cikin makon nan. A wani yanayi da madugun adawar ƙasar Edmundo Gonzalez Urrutia da ke gudun hijira tare da neman goyon bayan ƙasashe don ayyana shi a matsayin shugaba, a gefe guda kuma yake ci gaba da kira don fita zanga-zangar adawa da Maduro. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sabunta kira ga Canada don ganin ta haɗe da Washington wajen komawa ƙarƙashinta, kiran da ke zuwa bayan murabus ɗin Prime Minister Justin Trudeau, jagoran da suka fafata da Trump a wa'adinsa na farko. A cewar Trump, idan har Canada ta koma ƙarƙashin Amurka, ko shakka babu za ta tsira daga barazanar ƙasashe irin Rasha da China. Wasu alkalma da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar su nuna yadda Iran ta zartas da hukuncin kisa kan mutanen da yawansu ya kai 901 a shekarar ta gabata ta 2024, adadin da ya zarta wanda aka gani a 2023. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto.
Sanarwar da shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya fitar a Talatan nan na cewa Iran ta zartar da hukuncin kisa a kan mutane akalla 901 cikin shekarar 2024. Sannan ya ce abin tashin hankali ne yadda a kusan kowace shekara adadin masu fuskantar hukuncin ke karuwa a ƙasar. Shugaban ya kuma ce lokaci ya yi Iran ta rage ɗaukar tsatsaurar hukuncin nan akan mutanen da take kamawa da aikata laifukan da suka hada da safarar muggan ƙwayoyi ko kuma fyaɗe ko cin zarafi ta hanyar neman yin lalata ko kuma kisa. Baya ga China da ya zuwa yanzu ba a tabbatar da adadin mutanen da ake aiwatar da hukuncin kisa a kansu ba. Iran ce ƙasar da ke kan gaba wajen kashe masu aikata manyan laifuka a kowace shekara, kamar yadda ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ciki har da Amnesty International suka tabbatar. Masu fafutuka dai na ci gaba da kokawa da yawaitar rataye mutane a Iran, inda suka zargi hukumomi ƙarƙashin mulkin Ayatollah Ali Khamenei da yin amfani da wannan mataki wajen saka tsoro a zukatan al'umma.
Ta fitaccen ɗan siyasar Faransa Jean-Marie Le Pen ya mutu yau Talata yana da shekaru 96 a duniya.
Ɗan siyasar shine ma'asasan jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi kuma mahaifi ga wato jagorar 'yan adawa ta jam'iyyar LP a Faransar, wato Marine Le Pen.